Na kurɓi so a kofin lu'u-lu'u, gashi sankiya mun kaca-kaca. Jama'a, Adamu Dauda Abdullahi Kahutu Rararan waƙa yana
Ne ake nema. Ashe kenan sai ka bari, sai na ce maka ka yi haƙuri. Isa, wallahi na ga maka rantsuwa ba dan tsoron ka ba, ba ni tsoron kowa in ba Allah ba. Na ce ka bari zan mata magana, kuma na rantse maka na maya, na ce maka saboda duk TikTok an sani da ita. Aminiya ta ce.
To fa, yanzu yanzu shahararren mawaƙin siyasan nan mai suna Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa mai suna "Saura Ƙiris Ta Lalace", ma'ana jam'iyyar APC saura kaɗan ta lalace. Ita dai wannan waƙa ya sake ta ne bayan an kori wani minista a jam'iyyar APC. Ana tunanin dalilin da ya sa wannan mawaƙin siyasar ya saki wannan waƙar kenan. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya da suka wuce can an yi naɗin ministoci, wanda Dauda Kahutu Rarara ya kai wani minista a cikin ministocin da aka naɗa a fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To kuma daga bayan nan, bayan an naɗa wa'innan ministoci, a lokacin Dauda Kahutu Rarara ya yi waƙa, inda kowane minista ya kira sunan shi a cikin wannan waƙa, inda aka naɗa ministan tsaro, ministan 'yan sanda da dai sauran ministoci da yawa. To a lokacin Rara ya wata gagarumar waƙa wadda wasu mutane da dama 'yan Najeriya a lokacin sun so wannan waƙa, wasu kuma sun fito sun yi suka akan kan wannan waƙar, inda suke cewa gaskiya wannan waƙar da Dauda Kahutu Rarara kawai son zuciya ne, wannan waƙar ba ta dace ba, bai kuma kamata a yi ta ba. Babu yadda za a yi a ce arewa babu tsaro sannan kuma ya zo yi waƙa a cikin wannan waƙar ya dinga faɗar cewar akwai tsaro. To tun a wannan lokacin aka fara cece kuce. To idan kuma ba ku manta ba, sai tsakanin nan kawai kwatsam aka wayi gari da wani sabon labari, inda aka ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kori ministoci aƙalla mutum biyar. Bayan ya kori wa'innan ministoci kuma a cikinsu akwai wanda Dauda Kahutu Rarara ya kai sunan shi aka naɗa. To bayan koran wannan minista shine ran mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ɓaci, inda ya fito ya saki wannan waƙa, inda yake cewa wannan jam'iyya saura ƙiris ta lalace, mu dai Atiku shine zaɓinmu. Inda ake ganin da dama cewar yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ana tunanin ya fita daga wannan babbar jam'iyya ta APC, inda ake tunanin zai koma jam'iyyar Atiku Turakin Adamawa. Shi dai dama mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara asalin shi dama ɗan jam'iyyar PDP ne, ba wai ɗan jam'iyyar APC ba ne, domin ya daɗe yana waƙa a jam'iyyar PDP. Daga baya ne lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana, tun daga wannan lokacin ne mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya tsalle ya koma wannan jam'iyyar mai mulki, domin ana tunanin lokacin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari wanda ake tunanin zai hau a wannan lokacin, ana tunanin zai ma mutanen Najeriya adalci. To inda ya hau kuma a wannan lokacin, adalcin da ake tunanin zai yi, to gaskiya kuma bai yi shi ba, inda daga zamanin mulkin shi ne aka fara samun tsadar rayuwa, wanda har yanzu tsadar rayuwan ba kuma ta daina ba. To amma kuma yanzu daga baya bayan nan duk wannan gwagwarmaya da aka yi, Dauda Kahutu Rarara bai fito ya soki APC ba, sai yanzu daga baya bayan nan baccin an kori wannan minista, inda mutane da dama suke zargin cewar wannan waƙar fa ba dan Allah ya yi ta ba, dan an kori wannan minista ne. Inda kuma ake tunanin yanzu wannan waƙar da ya yi ta ma Atiku, har ma yana faɗa cewar lalle idan za a ɗaure shi a ɗaure shi, domin an ɗaure goro an kwance, kuma ko an ɗaure shi cewar akwai wasu ba za su ci gaba da yi, inda ake tunanin eh lalle fa Dauda Kahutu Rarara yanzu ya bar wannan jam'iyya. Duk da dai dama a shekarun baya can ya taɓa ma Atiku wata waƙa wadda yake cewa Turaki, amma ita wannan waƙar da ya ma Atiku lokacin shi kanshi Atiku yana jam'iyyar APC ne, bayan ya fita daga jam'iyyar PDP. To daga baya kuma lokacin da ya zo yana neman takarar shugaban ƙasar Najeriya, daga nan kuma sai ya fita jam'iyyar APC, sannan kuma ya ƙara dawowa PDP. To inda ake tunanin yanzu haka wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya biyo Atiku ne, shi yasa ya fara wannan waƙar na habaice habaice. Shi dai dama mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara wani babban mawaƙi ne a Najeriya da ma Afirka gabaki ɗaya, wanda shi wannan mawaƙi lalle bai san tsoro ba, kamar yadda Dr. Mamman Shata ya faɗa, wani babban mawaƙi na gargajiya, wanda shi ma Dr. Mamman Shata ya fito daga jihar Katsina ne, wanda ya ce lalle matsoraci baya zama gwani ko waye kuma ko ɗan waye, inda Mamman Shata ke cewa ka zama.
Kamar ni a fagen waƙa. To ana tunanin Dauda Kahutu Rarara lalle ya zama kamar Shata a ɓangaren waƙa, wanda duk wanda ya ga dama zai iya yin waƙa ya yabe shi, sannan kuma zai iya yin waƙa ya mishi habaici. To kuma irin wannan habaicin da yake a cikin waƙoƙi ne shine da dama yake ɓata ran mutane, inda wani lokaci za ka ga wasu 'yan jam'iyyu wanda ba jam'iyyar su yake ba, idan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya zo ya saki irin wannan waƙa mai zafi, inda za su fito suna suka shi, suna la'antar shi. Duk da dai shi mawaƙin siyasa bai taɓa fitowa ya maida martani ba, duk zagin da za ka yi mishi sai dai ya maka abin alheri kamar yadda ya saba, tunda an sha gani da dama mutane a shafukan sada zumunta, musamman shafin TikTok, inda suke fitowa suna zagin mawaƙin da shi da mahaifiyarsa. Ko ba ku manta ba, idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya an taɓa sace mawaƙin siyasar Dauda Kahutu Rarara, inda wasu mawaƙa da dama suka fito suna farin ciki tare da jaruman Kano da kuma mawaƙa na shafin TikTok, su ma duk sun fito a wannan lokacin sun yi murna sosai. Sannan kuma da jarumai na shafin TikTok su ma sun fito sun yi murna sosai akan sace mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda wannan lokacin suka fito suna kunna wata waƙa da ya taɓa yi wadda ya yi "Arewa Muna Godiya", inda suka zo suka dinga godiya akan sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Duk da dai a wannan lokacin an samu wasu da dama wayanda suka fito su ma suna kare mawaƙin siyasar Dauda Kahutu Rarara, inda suka ce babu dalilin da zai sa a ce an sace uwar shi ku zo kuna yin murna da sace ta, ai ko da laifi ne ba ita ne ta yi muku laifi ba, mawaƙin siyasa shine ya muku laifi. Kaga shi ya kamata idan an sace ku murna, ba mahaifiyar shi ba, domin uwa uwa ce, bai kamata a ce an rena ta ba. Kuma ko a wannan lokacin, duk da dai an san Murja Ibrahim Kunya ba jam'iyyar su ɗaya da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba, a lokacin ta fito ta koyi bayan mawaƙin, inda ta fito ita kanta tana sukar waɗanda suke zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda ta ce ai duk kin da take ma Dauda Kahutu Rarara dole ta fito ta yi musu jaje, ita ba za ta fito ta yi murna da kama mahaifiyar shi ba, domin ita kanta bata san abin da zai samu da mahaifanta ba, ita kuma kanta ma bata san abin da zai samu da ita ba. Don haka idan ta fito ta yi murna da kama uwan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ita ma zai iya zuwa wata rana a zo a kama ta ko kuma a kama mahaifanta. To bai kamata a ce mutane sun fito suna irin wannan murna ba. Duk da dai a wannan lokacin kowa ya san dai cewar Murja dai ba ta tare da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ita kanta kuma ta sa fitowa tana sukarsa tana zagin sa, amma dai bai sa wannan karan da wannan ibtila'i ya same shi ba ta fito ta yi mishi jaje. Duk da dai shi Rara dama irin wannan abubuwa na rayuwa ba yanzu ne suka fara samun shi ba. Idan ba ku manta ba, ko a lokacin da aka yi wani zaɓe can lokacin a jihar Kano, 'yan wata jam'iyya sun fito sun ƙona gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Amma duk da haka dai a lokacin 'yan sanda sun kama waɗanda suka ƙona wannan gida, amma dai shi mawaƙin siyasa a lokacin ya yi haƙuri, kuma sannan ya ce ma 'yan sanda lalle a sake su kamar yadda ya saba. Duk da dai a wannan lokacin ya fito ya yi waƙa ya gaya ma duniya, inda yake cewa baba lalle sun ƙona gidana, wanda ake tunanin a lokacin lalle masu kuɗin ƙasar nan za su iya bashi gudunmawa, domin dama sun riga sun saba taimakon shi, domin su masu kuɗin ƙasar nan suna ganin shi a matsayin ɗan almajiri ne, shi yasa suke ɗaukar kuɗi suke bashi. To amma shi dama mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara asalin shi lalle almajiri ne, tunda ya je karatu ne a jihar Kano, daga nan karatun bai samu ba, inda ya koma ɓangaren mawaƙa yana bin su, inda yake dan musu wanke-wanke da ɗan aike-aike suna aiken shi, har ma a lokacin yana bumburutu yana sai da mai a wannan guri. To daga baya ne kuma ya ci sha'awar zai fara wannan waƙe-waƙe, inda ya shiga studio ya fara waƙa a lokacin kamar wasa, lokacin zamanin mulkin Shekarau, inda ya fara da wata waƙa wadda ake kira mai suna Ruwa Ruwa. To tun daga wannan lokacin ne jama'a suka fara sanin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. To amma dalilin da yasa kuma ya fara waƙa na habaici a wannan lokacin, shi ma an kori wani mai gidan shi ne a wannan jam'iyya. To tun daga wannan lokacin mawaƙin siyasa ya tsalle ya bi wancan mutumin, inda ya fara waƙa ya ce ta ɓare ko ta ɓare. Tun daga wannan lokacin ne ya fita wannan jam'iyya. To tun daga wannan lokacin ne ya fara fitilci. Da a wancan lokacin ma kun ga yana ma Rabi'u Musa Kwankwaso waƙa, amma tun daga wannan lokacin shi ma tun da ya bar jam'iyyar da yake, ya zo yana waƙa yana zagin shi, wanda a lokacin ana tunanin ba zai taɓa zagin Rabi'u Musa Kwankwaso ba. To amma sai gashi a ƙarshe kuma har shugaban ƙasar Najeriya da Rara ya daɗe yana mushi waƙa shekaru 8 lokacin da yana kan mulki, Muhammadu Buhari, a baya bayan nan sai da mawaƙin siyasan ya fito ce lalle Muhammadu Buhari shine ya kashe ƙasar nan, wanda ana tunanin duk abin da zai iya shi ma ba zai iya zagin shugaban ƙasar Najeriya ba.
Muhammadu Buhari, amma sai gashi ya fito ya ce lalle shine ya kashe ƙasar nan. To a wannan lokacin har Rara ma ya ja aka maka shi kotu, inda aka ce lalle fa ya zo janye wa'annan kalamai dai akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ƙi fitowa ya janye wa'annan kalamai. Sannan kuma a lokacin ma ya ƙi zuwa kotu, inda lokacin lauyoyi suka bada neman izini cewar alƙali ya bada izini 'yan sanda su je su kamo mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, amma alƙalin bai bada izini a je a kamo shi ba, domin alƙalin ya san cewar shi Dauda Kahutu Rarara dan gwamna ne kuma ya fi gwamna mukami. Domin idan kace zaka ja da Dauda Kahutu Rarara, to kaman kana ja da shugaban ƙasa ne ko kana ja da gwamna, domin shi dai Dauda Kahutu Rarara dan gata ne, masu kuɗi suna ji da shi, sarakuna suna ji da shi, sannan gwamnoni suna ji da shi, ministoci suna ji da shi, sannan talakawa suna ji da shi. Domin idan kace zaka taɓa shi, to ka taɓa kowane ɓangare ne. To shi yasa duk irin waƙar da zai yi habaici ko kuma ya fito ya zagi ka kururu, shi yasa ba a iya kama shi. Kuma idan ba ku manta ba, ko a kwana kwanan nan babban mawaƙin siyasan Dauda Kahutu Rarara ya fitar da wata waƙa wadda ke cewa "Abba tsaya da ƙafarka". To sanadiyar wannan waƙar da ya fitar, "Abba tsaya da ƙafarka", gwamnatin Kano ta shigar da ƙaran shi ta hannun hukumar tace fina-finai, inda aka ce lalle ana neman mawaƙin siyasa a kotu, amma fa ya ƙi zuwa kotu, inda aka ce kuma alƙalin kotu ya ba da izini a kamo mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, amma alƙalin bai ba da izini a kamo mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba, alhalin an ce babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati. To kaga wannan maganar da aka faɗa gaskiya maganar banza ne. Mu kanmu mun san akwai wanda ya fi ƙarfin gwamnati, akwai kuma wanda bai fi ƙarfin gwamnati ba, musamman dai shi wanda ya fi ƙarfin gwamnati irin sa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ne, irin kuma wayanda ba su fi ƙarfin gwamnati ba su ne talakawa. Yau ko da a mawaƙan nan ni na san da irin su Alan Waƙa ne ko Naziru Sarkin Waƙa ko kuma wani dai mawaƙi daban wanda ba Dauda Kahutu Rarara ba, har ya fito ya waƙan nan aka ce ana neman shi a kotu ya ƙi zuwa, ni na tabbatar da sai 'yan sanda sun kama shi sun kai shi gidan yari. Domin idan ba ku manta ba, a shekarun baya Alan Waƙa waƙa ce kawai ya ta habaici, inda aka kama shi aka kai shi gidan yari, da kyar aka samu aka karɓo belin shi. Shi ma Naziru Sarkin Waƙa haka aka yi mishi, waƙa kawai ta habaici, shi ma aka kama shi aka kai shi gidan yari. Shi kuma Adam A Zango haka ya fito ya wata waƙa inda yake cewa lelewa, shi ma a wannan lokacin aka kama shi aka kai shi gidan yari. To mawaƙa dama haka kawai an kai su gidan yari ba ma tare da sun yi wani laifi fitaccen laifi ba. To barantana irin wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, shi idan ma an ce ana neman shi sai kuma ka ji ya fito yayi wasu surukatai daga baya, wanda zai nuna cewa lalle ba zai je wannan kotun ba, kuma sai aka ɗaukan mataki akan shi. Domin ko a kwanakin nan ɗin da aka ce ana neman shi a kotu, ya fito yayi live kuru-kuru da shi da masoyansa, inda suka fito suna dariya cewa wannan magana banza ce. Kuma shi kanshi hukumar tace fina-finai su suka ƙara mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, an yi hira da su kai tsaye, inda aka tattauna da su aka ce su faɗi akan wace waƙa ce suke ƙaran Dauda Kahutu Rarara, amma suka kasa faɗin wannan waƙar. Kuma kowa ya san cewa akan dai wannan waƙar dai saki ce ta "Abba tsaya da ƙafarka", inda ake tunanin Dauda Kahutu Rarara yana ziga Abba ya dawo jam'iyyar APC ne, ya bar wancan jam'iyyar ta Kwankwaso. Shi kuma Abba Gida Gida inda ya fito ce lalle har abada yana tare da Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ai sun daɗe tare da Rabi'u Musa Kwankwaso sama da shekaru 40. Dan yanzu ya zo ya samu gona, ba dalilin da zai sa ya ma Rabi'u Musa Kwankwaso butulci. Ya ce ba wai gwamna samu ba ko shugaban ƙasa ya, in Allah ya suya da Rabi'u Musa Kwankwaso rashi ne, kuma za su tafi tare 100%. Amma idan ba ku manta ba, a jihar Kano shi Abdullahi Umar Ganduje, lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗaga hannun shi kana suka zaɓe shi, to yana cin mulki. A ƙarshe ma wulaƙancin da ya ma Rabi'u Musa Kwankwaso sai da ya hana Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin shigo garin Kano. Shi kuma lokacin ma in sasa Dauda Kahutu Rarara a lokacin ya saki wata waƙa mai suna "Makani Ka Firgita Ka Ki Zuwa", inda ya ma Rabi'u Musa Kwankwaso habaici. To tun daga wannan lokacin ƴan Kwankwasiya suka fito suka dinga suka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ana zagin shi ta uwa ta uba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Na kurɓi so a kofin lu'ulu'u, gashi sankiya mun kaca-kaca. Jama'a, Adamu Dauda Abdullahi Kahutu Rararan waƙa yana cikin alheri yau a garin. Kai da ganin wannan hoton ka san yana cikin so da ƙauna. Kai ka san uwar gida ta kame zuciyar Dauda Kahutu Rarara, ta kanannaɗe ta. Ka duba yadda yake mata wani kallon so da ƙauna. Ka duba yadda wani murmushi yake fitowa daga gare shi da ke bayyana ainihin abin da ke cikin ƙarƙashin lungun maƙotan zuciyar gatarin zuciyarsa. To Allah Ubangiji ya sake tabbatar da so da ƙauna. Wato jama'a, daidai wannan gabar ina so in sake gabatar muku da mashahurin biki, babban biki da za a gabatar a jihar Kano, wanda idan ka cire Bikin Yusuf Buhari, ɗan shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari, to ba mu sake yin wani biki mai darajar wannan da za a yi ba a ranar 13 ga watan Disamba na shekarar 2024. Wannan biki dai za a yi shi a fadar Nasarawa ta mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda za a yi shi wato ango da amarya Jibrin Barau Jibrin, shine ɗan gidan Sanata Barau I Jibrin Maliya, sai kuma Maryam Nasir Ado Bayero, wadda ita kuma ya ce ga Nasir Ado Bayero, ɗan Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, kuma ƙani ga mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Wannan yarsu ce. Na biyu kuma shine Injiniya Abubakar Abdulmanaf Yunus da kuma 'yar gidan Sanata Barau I Jibrin Maliya, wato Aisha Barau Jibrin Maliya. Shi kuma Injiniya Abubakar Abdulmanaf ɗan gidan Mai Azman ne. To wannan shine biki na biyu da za a yi mai daraja bayan bikin Yusuf Buhari a jihar Kano, kuma a fadar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Wani babban abin dariya, wato yaro ya tsinci haƙori. A ranar wannan 13 ga watan, sai gwamnatin jihar Kano sai ta ƙirƙiri wani taro da za ta yi, wai na menene? The Emir of Kano, Dr. Sunusi Lamido Sunusi, 10th anniversary of the throne. Yi wallahi wannan abin ya ban dariya. Kuma bari ku ji, wato guest of honor su ne King Charles, former President of Nigeria Olusegun Obasanjo, former President of Nigeria General Yakubu Gowon, Engineer Rabi'u Musa Kwankwaso, Vice President of Nigeria Alhaji Kashim Shettima, Hajiya wacece Munit Bola ko Shagaya, sai kuma Emir of Morocco. Chief host shine Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano. Wato ranar da za a yi wannan bikin, ranar 13 ga wata, shi ne kuma suka saka su ma nasu taron ranar 13 ga wata. To banda abinku, yaya za a yi bikin da shugaban ƙasa zai zo, bikin da 'yan majalisu na tarayya za su zo, bikin da sanatoci za su zo, bikin da ministoci za su zo, bikin da gwamnoni za su zo, bikin da shugaban jam'iyya na ƙasa ga baki ɗaya Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai zo, bikin da manya-manya DGs, MDs da dukkanin wasu mukamai na gwamnati, mashahuran mutane, mutane masu daraja za su zo, sannan ku ɗauko waya za ku gayyato former, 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 former? Shi kansa vice president da kuka saka a ciki, ai zai biyo tawaga ne ta shugabansa Alhaji Bola Ahmad Tinubu, zai kuma wakilci dukkanin al'ummar. Wato ina marasa ba mai zance akan wannan shirman nakwal. To Allah dai ya samu da Allah ya kai mu ranar 13.
Assalamu alaikum yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ine ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lahiya. Ya hayya qayyima Allah, muna roƙonka afuwa da lafiya, addinin mu, rayuwar mu, duniyar mu da iyalin mu da abin da muka mallaka, dukiyar mu. Ya Allah, ka sitirta tsiraicin mu, ka yi gadin mu ta gaban mu da daman mu da hagun mu da saman mu da ƙasan mu, ka bawa jikin mu lafiya, ya hayya qayyim. Isa, yau magana ne na zo zan yi da kai. Tun da nake yau shekara ta nawa a TikTok, ba wanda ya taɓa jina da wani. Amma kai, wallahi wallahi ina daidai da kai, saboda ba zai yiwu ba ka zo ka riƙa cin mana mutunci, kana tozarta mu muna kallon ka. Da Isa, kar ka manta lokacin da ka fara TikTok ba wanda ya san ka. Idan ka buɗe live, wallahi ba mai zuwa. Kai shaida ne, ka sani, na sani. Daga Hajiya Nafisa sai Takwara, su suka tara maka yan followers ɗin da kake takama da su. Shin wai ni abin da nake so yanzu, ka ce duk abin da zai taso, saboda kun san in kun yi ƙaryanku mutane ba za su yadda ba. Isa, wallahi yanda nake son manzan Allah, wallahi ƙarya kake, na fi ka san manzan Allah. Amma yau Isa, manzan Allah za ka yi maƙarya. Duk abin da ya tashi sai ku haɗa da manzan Allah saboda mutane su ci akan abin. To kamar yadda kake da baki kake ganin za ka iya fitowa ka faɗi ga abin da yake so sa maka rai, kana so ka ci zarafin wani, haka nan mu ma muna da murya, muna da bakin da za mu hito mu yi magana, kuma ba wanda ya isa ya hana mu. Ka sani Isa, mutane su tambaye ka, Isa, me yasa kake bibiyar Hajiya Nafisa? Isa, me yasa kake zuwa gidan kafiri, gidan ɗan jahannama? Abin da nake tambayan ka kenan, ka bani wannan amsa, kuma ka kawo evidence ɗin inda ta zagi manzan Allah. Ka je ka yi bidiyo a kanta, ka zo ka je ka buɗe live kana cewa kai za ma ka kashe ta.
To ka gaya min, lokacin da na zo live ɗinka na yi na yi ka bar ni in faɗi abin da ke cikin bakina, ka hana ni. Isa, me kake nufi? Tambayan da nake so mutane, idan kun je ƙasan comment ɗin Isa, ga hoton shi nan nasa, in kun je ku tambaye shi meye mahaɗin shi da ita. Isa, ka zo sanda na tashi daga bacci da mangarab, wallahi voice ɗinka na ci karo da shi, ka gaya min, ka ce min ga abin da ta je ta yi a gidan kafirin. Shin ashe in har ka zo ne ka gaya min dan in mata magana ko kuma dan wani maslaha ne ake nema? Ashe kenan sai ka bari sai na ce maka ka yi haƙuri. Isa, wallahi na ga maka rantsuwa ba dan tsoron ka ba, ba ni tsoron kowa in ba Allah ba. Na ce ka bari zan mata magana, kuma na rantse maka na maya, na ce maka saboda duk TikTok an sani da ita. Aminiya ta ce ta ƙudda ƙud har yau har gobe, kuma wallahi babu wanda ya isa ya raba ni da ita. Na ce maka ka bari in je zan mata magana. Amma Isa, baka jira wannan ba, kawai sai ka tafi ka je ka yi bidiyo. Na je na kira ta, na ce me ya kai ki? Isa, ta kan zuwa gidan da take yi, wallahi har kuka sai da na yi, Allah shine shaida na. Kuka wallahi na zubar da hawaye, ta sani da gani sai ita, saboda ba na so. Tunda gida ne sun ce ba su yadda da Allah ba, kuma ana abubuwan da bai dace ba. Na ce mata me ya kai ke? Na ce kenan kina supporting ɗinsu in har gidan ana zagin. Ta ce min wallahi ba ta zagi manzon Allah ba. Ta ce asali ma in za a yi magana tana yin shiru. Kuma Isa, ni tambayan da nake maka, wai Isa, me yasa? Ai ba Hajiya Nafisa kaɗai ke zuwa gidan kafirai ba, suna da yawa. Me yasa ita kaɗai ta shiga maka ƙoƙon zuciya? Ita kaɗai kake so ka jaza ma fitinan da zai koma kanka? Don wallahi ka sani wannan fitinan kanka zai koma. In an yi duniya don Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba za ka ci nasara ba. Da in ka sani, ai da suwa kake fitina? Da 'yan gawali. Ni ban san abin da muka tsare muku ba. Muna nan muna ta wani lokacin wallahi ba ma samun lokacin ma da za mu fito mu yi magana. Halal muke nema. Kun ta samu a gaba, ca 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 ca. Da kana yi da 'yan gawali da suka yi ƙarhinka, shine zaka dawo kan mashagalu. Wallahi mun fi ƙarfinka, ka sani, wallahi mun fi ƙarfinka. Ai sun yi maganin ka kwana 2, shine ka rabu da su, yanzu zaka dawo kanmu kuma ka hada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tashi iskancin shi da ƙaryan shi sai ya haɗo da manzon Allah dan a ɗaure mai gindi. To ina so mutane ku sani, ku tambayi Isa meye mu haɗin shi da Hajiya Nafisa, me yasa yake bibiyan ta, kuma shi ma me yasa yake zuwa gidan kafiri? Kuma me yasa Isa, akwai malamai da yawa wanda suke zuwa ake musu tambayoyi, ake abubuwa da su a gidan kafiri, me yasa su baka bibiye su ba? To ka sani ita ma tafi ƙarfinka wallahi. Isa, ka kiyaye mu, ka shiga taitayinka. Kuma bari ka ji, in har so kake yi Isa ashe Hajiya Nafisa ta dawo hanya madaidaiciya, ka ce ta fita a musulunci, ka fidda ta, don haka kuke. Kuma kai yanzu kai ga hotonka nan, kai ne yanzu hotonka ya nuna ku kai wane ne kai. Ku hidda mutum cikin musulunci, ku ce mana kafirai, ku ce mana fasikai, ku ce mana mazinata. Wannan kalman wallahi mu har ya zame mana wankan ruwan wankanmu, ya zame mana ruwan da muke sha. Ku ji tsoron Allah, ka kama kanka, ka je ka yi harkanka, ba ruwanka da ita, ba ruwanka da mu 'yan Saudiya. Ka je can ka yi harkanka, ka yi harkanka. In gyara manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da kafirai, haka ya zauna da su. Kuma da kake cewa tana ƙasar Saudiya ne, waye waye, ai nan ɗin ma akwai kafirai a ƙasar Saudiya in baka sani ba. To yau ko fita ta yi dai ga musulunci ba ra'ayinta ne, ba ruwanka. In kaga ba za ka yi mata addu'a ba, ka ja bakinka ka yi shiru. Amma wallahi in ka ce za ka ci mutuncin mu, wallahi sai mun ci mutuncinka. Ka sani na gaya maka da babban murya, idan wonin kai mata, nima ine maka wonin. Nima ine hadda zaka ce wai muna da ƙungiya, muna nan da yawa a Saudiya, muna nan da yawa wa'inda muke faɗa da musulunci. Wallahi ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi. Mutane, dan Allah ku tambayi Isa me yasa yake bibiyanta, Ku tambayi Isa me ya kai shi gidan kafiri. Aiwo, saboda kana zuwa an ƙi ɗauko ka shine. Kuma sannan followers kake nema yanzu. Wallahi ba za ka yi trending da wannan abun ba, ba za ka yi ba. Kuma yanda ka ce a yi maka share, a yi maka menene share ne kuke cewa ko uban mi, ni ma ina fatan ku yi min share ya je duk inda wa'inda suka ji suka kalli bidiyon shi. Ni ma ina son a yi min share, kowa ya je ya kalla. Abin da nake so mutane su tuhume shi, me mahaɗin shi da ita, me yasa ke bibiyanta, su je gidan kafiri su ga ita kaɗai ke zuwa gidan. In ka shirya man shirya. Ni kuma sai na gwada maka ni cikakkiyar bakatsiniya ce wallahi. Ba ni da tsoro, ba ni da shakka. Tunda har ka ce da irin wannan abin za ka bullo mana ko, to mu ma da irin shi za mu bullo maka. Tunda baka ga mutunci na ba, wallahi ina ɗaukan ka da daraja Isa. Ka zo ka same ni a WhatsApp, kai min magana in ce maka gani nan, bari in je in yi waya da ita. Amma har ka zo ka faɗi abin da ranka, kuma ka tara mutane yau a yiriri, yau har ka samu mutum 40 a saman live ɗinka saboda ka haɗa da manzan Allah. To duk tsinan nan da ya tashi ƙaryan shi ya daina ma manzan Allah ƙarya. Ku je can ku yi ƙara ta tsiyanku, ku je can. Ba fa faɗin Allah a baki shine tsoron Allah ba, ba fa san manzan Allah a baki shine san manzan Allah ba, ba wannan ƙayoyin da hadisan da kuke kawowa ba ku riƙa cutan mutane da su, to ba shi bane haka. Kar ka ga kana rib kana rufe kai. Dama mun san duk masu ɗora wannan lagen a kai, mun san ko su waye su. To idan ka fasa mun fasa.